بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأزواجه وذرياته وعلى كل من سن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine zama na bakwai insha Allah ta'ala a cikin jeren giyan karatu wannan littafi na Shubhatul Qur'aniyyin wa Raddu Alaiha, shubuhan yan tatsi ne da kuma raddi da malamai suka yi musu akan wannan shubuhohin. Malami na farko ya mana bayani game da, ko ci gaba da bayani da ya fara a jiya game da makanatu sunna, ma'ana matsayi na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malami na biyu ya sake mana bayani game da aƙidu na munana aƙidu na wayannan mutane da suke ƙoƙarin su ciro shi a Ƙur'ani ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba. Sannan a jiya mu ma mun fara bayani game da abin da ya shafi shubuhohi da suka yi riko da su kuma suka ɓata sakamakon wayannan shubuhohi ɗin. A jiya malam ya ɗauki aya guda ɗaya wanda ita ce mafi girman aya da suke kafa hujja da ita wajen tabbatar da shubuhansu, kuma mun ga yadda malam, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙoƙarin rushe wannan shubuha nasu. Aya ta biyu da aya ta uku ko da aya ta huɗu da aya ta biyar duka za a ji a karanta insha Allah ta'ala. Tunda shubuhohin ɓangare biyu ne, akwai shubuha da suke riƙewa da ayoyin Alƙur'ani, akwai kuma shubuha da suke riƙewa da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To jiya mun ɗauki aya, yau za mu ɗauki sunna, sai zama a kowanne mun ɗauki taraf insha Allah ta'ala. Mala ya ce shafi na 195.
Shafi na 195.
الشبهة الثانية أن الأحاديث لم تكتب إلا بعد مرور زمن طويل من وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. Daga cikin shubuhansu suna cewa ai a hadisan ma da muke cewa na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba a rubuta wa'annan hadisan ba sai bayan shuɗewan zamani mai tsawo da mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. 195. Mala ya ce alqur'aniyuna mithlu ghairihim min munkirina lissunnati nabawiyya fi muhawalatihim taswigha inkarihim laha. Yan qur'aniyuna irin kamar kwatankwacin wasunsu wanda suke inkarin suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wajen inkarin sunnan suna ƙoƙarin tabbatar da wasu abubuwa. Yastadilluna lidhalika bi anna al-ahaditha lam tahza bi inayatin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nafsihi. Suna kafa hujja su ce ai hadisan ma ba su samu kulawa ba daga shi annabin sallallahu alaihi wasallam, wala min jihati sahabati ridwanullahi alaihim, kadhalika sahabbai ma ba su ba hadisan kulawa ba. ولو كانت حجة في الدين لأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالعناية بها وكتابتها. Inda a ce wai sunna hujja ne, to da ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai ba da umarni a rubuta hadisan kuma ya ba su kulawa, kama amarahum bi kitabati alquran, kama yanda ya ba su umarni su rubuta alqur'ani. Walakin badalan min dhalika nahahum an kitabati hadisihi. Sai dai ma kishiyan haka, sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma sahabban su rubuta hadisan. Daga tunda Annabi ya hana su su rubuta, da haka ya hadisan ba addini ba ne. Kaga shubuhan da suke kawo kenan. Wahtajju li hadha bima akhrajahu al-imam Muslim. Suka kafa hujja da hadisin da Imam Muslim ya fitar a cikin sahih nashi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taktubu anni." Annabi ya ce kada ku yi rubuta wani abu da kuka ji daga gare ni. A haƙuri, zan ja karatun da sauri saboda abin yana da faɗi sosai, so kuma ba mu kai har ƙarshe ba gaskiya ma'anan ba zai fita ba. Annabi ya ce wanda ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba Qur'ani ba, to ya shafe shi, Wa haddithu anni wala haraj, amma ku ba da labarin abin da kuka ji daga gare ni babu laifi, rubutu ne kar ku rubuta, amma za ku iya ba da labari. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Nabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi masaukinsa a wuta. Suka ce wannan hadisi da kuka yi imani da shi, قد ورد فيه نهي النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة رضي الله عنهم عن كتابة أحاديثه غير القرآن الكريم. Ba komai zan karanta ba larabcin ba, zan karanta Hausan kawai, so a dinga bi insha Allah za a gane cewa wani hadisin da muka yi imani da shi cewa ai Annabi sallallahu ya ba da hani game da ya hani game da a rubuta wani abu na hadisin sa sai da Alqur'ani kawai. To kaga wannan dalili ne da ke nuna cewa ita sunna ba hujja bace a shari'a. Sannan wasu daga cikinsu masu inkarin sunna suka kawo wata ruwaya daga Nana Aisha. Ita Nana Aisha take cewa mahaifina ya haɗa hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai guda 500. Fa bata lailatahu yataqallabu kathiran. Qalat, sai ya kwana a wani dare yana ta juyi juyin ma sosai, bi ma'ana rashin lafiya ya tsanani. Fa ghammani, tace sai ya kama ni. Fa qultu, Nana Aisha tace, atataqallabu li shakwan aw li shay'in balagaka? Kana wannan juyin ne saboda tsananin rashin lafiya ko kuma wani abu ne ya iso gare ka? Falamma asbaha qala, da gari ya waye sai shi Sayyidina Abubakar yake ce mata, halummi al ahadith allati indaki, ki kawo hadisan nan da suke hannunki da na baki. Faji'tuhu biha fada'a binarin, sai na zo da su, aka ya sa aka kawo ta, fa harraqaha, ya kona. Sai na tambaye shi me yasa ka kona? Yace khashitu an amuta wa hiya indi, ina tsoron mutu hadisan suna hannuna. Wa yakunu fiha ahadithun an rajulin qad tamantuhu wa wathiktu wa lam yakun kama haddathani. Ce ina tsoron kai ya zama an samu hadisi, in samu hadisi daga wani wanda na yadda da shi, daga baya kuma ya zama hadisin ba haka ba ne. Yace fa akunu qad naqaltu za, sai zama na nakalci wani abin da ba daidai ba. To su ƴan qur'aniyuna suna cewa hadhihi riwayatu sarihatun fi dilalati ala anna al-ahadith an-nabawiyya laysat hujjatan fi ad-din. Suka ce wannan hadisin ai a fili ne cewa hadisai ba hujja ba ne a addini. Idh law kanat hujjatan lamantaha Abu Bakr an kitabatiha wa lama ahraqaha. Inda hadisi hujja ne da Sayyidina Abubakar bai hana rubutawa ba, kuma da ba bai kona wanda ya rubuta din ba. Wa adafu ila zalika qawluhum, suka yi ƙari akan abin da suke faɗa, suke cewa innal haditha lam yujma'a fi mudawwanatin wahidatin illa ba'da mururi ma yuqaribu mi'ata amin. Suka ce ai ba a rubuta hadisi a wani kundi ba guda ɗaya sai da bayan da aka samu kusan shekaru 100 sun kusa shuɗewa. Fi waqtin qad tamma fihi ikhtilat al ahadith as-sahiha bil makdhuba, a daidai lokacin da an gama samun cakuduwa tsakanin hadisai ingantattu da na ƙarya, bi haythu la yumkinu at-tamyizu baina hadha wa hadha, ta inda ba za a yi bambance na gaskiya da na ƙarya ba. Wa zadu qawlahum, suka ƙara da cewa innal hadith an-nabawi innama bada'a tadwinuhu fi ahdi Umar bin Abdul Aziz al-Khalifat al-Umawi. Suka ce ai ba fara tadwinin hadisi bai ma'ana taskance shi ba sai a lokacin Khalifa Umar bin Abdul Aziz. Fa huwa alladhi amara Aba Bakr bin Hazm bi jam'ihi fi mudawwanatin wahida. Shine ba Abubakar bin Hazm cewa ya hada hadisan a kundi guda ɗaya a lokacin shi kuma shine alƙalinsa a garin Madina. وقد توفي الخليفة عمر سنة في نهاية القرن الأول الهجري. Shi kuma ya mutu shi Umar bin Abdul Aziz shekara ta 101. To haka kusan sai da aka samu kusan shekara 100 in ji su sannan aka fara taskance hadisai. Wa hadha ma'anahu anna al-hadith an-nabawi qad dhalla yutadawalu shafahiyan qurabata qarnin min az-zaman. Suka ce wannan yana nuna cewa hadisi ya zauna kusan shekaru 100 ana nakalto shi ne ta baki kawai, babu wani abu a rubuce. Walam yudawwan illa ba'da hadhihi al-mudda at-tawila, ba a rubuta shi ba, ba a taskance shi ba sai bayan wannan zamani mai tsayi. Fi waqtin qad fasada kullu shay'in, a daidai lokacin da komai fa ya lalace. Bal dhahaba ba'd al-munkirin lis-sunnati ila anna al-hadith lam yabda tadwinuhu illa fi al-qarn al-thalith al-hijri. Kai wasun su ma 'yan kaiwa makura wajen kushe sunna suka ce ai hadisan ma ba a fara rubuta su ba sai a ƙarni na uku. Su wayannan sun ɗan yi dama dama sun ce a ƙarni na ɗaya, su wancan sun ce sai da aka kusan shekara 300 aka fara rubutu. Su yaqsuduna bidhalika anna al-haditha lam yudawwan illa fi al-fatrati allati kana fiha ta'lif al-kutub as-sittati al-mashhura.
Su abin da suke nufi shine wai ba a fara rubuta hadisai ba ma sai lokacin da Imam Bukhari ya zo, shi ya fara, sai Muslim, sai Abu Dawud, sai Tirmizi, sai Ibn Majah, sai Nasa'i. Su a tunanin su waɗannan su suka fara rubuta hadisai. Suka ce kaga sai da aka zo kusan karni na uku. To malai ce aljawabu an hadhihi shubha, amsa game da wannan shubuhan shine na farko mu sani cewa alhifzul ilahi lil sunnati mithl alquran. Yanda Allah ya kiyaye Qur'ani haka Allah ya kiyaye sunna. Wa'ada Allah ta'ala bi hifzi kitabihi al-aziz, Allah ya yi alƙawarin zai ba Qur'ani kariya. Wa hadha al-hifz yashmalu hifz alfazihi, kare alqur'ani kuma ya kiyaye lafuzansa da kiyaye ma'anansa wanda suka zo a cikin sunna. Dama Qur'ani abu biyu ne a ciki, akwai lafazin karatu, sannan ma'anan Qur'anin kuma. To duka biyu Allah zai kiyaye, ko Allah zai kiyaye ɗaya bar ɗaya ne? Tunda za a aiki da ma'anan, da kan Allah ya kiyaye lafazin, haka kazalika zai kiyaye ma'anan dan a aiki da shi. To ma'anan Qur'ani kuma sunna ne. Mala yake cewa washmalu kadhalika hifdh al-lughati al-arabiyya allati hiya wi'a'u tilka al-ma'ani. Kiyaye ma al-Qur'ani ba fa kiyaye sunna kaɗai ba, hatta kiyaye lugar arabiyya ma kiyaye al-Qur'ani ne. Dan da larabci lalace to ba za a fahimci Qur'ani. Dan da Qur'ani da larabci ya sauka. To da haka in Allah bai kiyaye larabcin ba ya bar shi shi ma ya lalace, to ba za a taɓa fahimtar Qur'ani ba. Shi za a ga larabcin Allah ya kiyaye shi kamar yadda ya kiyaye sunna. Mala ya ce li anna al-maqsuda min hadha al-hifz baqa'u hujjatu Allah ta'ala ala khalqihi wa hidayatihi ila qiyam as-sa'a. Saboda manufan kiyayewa da Allah zai yi wa Alqur'ani shine ya zama hujjansa ya wanzu a ban ƙasa ga halittunsa, kuma ya shiryar da su da wannan hujjan har zuwa tashin alƙiyama. Bi haythu innal bahith 'anil hidayati yajiduha, ta inda dan mai neman gaskiya ya tashi neman ta zai same ta. Dan da Allah bai kiyaye ta ba, za a same ta ba. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa khatamul anbiya'i jami'an fala nabiyya ba'da. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cika makon annaba, babu wani annabi bayansa. Wa shari'atuhu hiya khatimatu shara'i kulliha, shari'ansa ita ce ta ƙarshe, babu wata shari'a bayanta. Falan takuna shari'atun samawiyyatun ba'da shari'ati, babu wata shari'a da ta sauka daga sama bayan shari'ar annabi. Kama la yakunu nabiyyun ba'dahu, kama yadda ba za a taɓa samun annabi bayansa ba. Faqad istabana hadha al-ma'na kulluhu fi qawlihi ta'ala, duka wannan ma'anan ya bayyana a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, thumma inna alaina bayanahu. Allah ce lalle mu za mu yi bayanin. Kaga bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi na kiyaye game da Alqur'ani, to dole ya kiyaye wannan bayani din. Idan kuma ya bar shi to bayanin ya lalace. وقد حفظ الله السنة النبوية في صدور الصحابة ومن جاء بعدهم إلى أن تم جمعها كتابة. Allah ya kiyaye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a zukatan sahabbai da wanda suka zo bayan su har zuwa lokacin da aka samu aka tattare ta gaba ɗaya a rubuce. Malai ce wa min al-ma'lumi li kulli dhi lubbin salimin annahu min ghairi al-mumkin an yatimma jam'u al-hadith an-nabawi kullihi fi hayati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne sananne ga duk wani mai hankali tsaftatacce cewa abu ne da ba zai yiwu a haɗa Ƙur'ani gaba ɗayan, a hadisai gaba ɗayansu a waje ɗaya ba a rayuwar Annabi. Saboda tunda yana da rai, in an yi aka ce an haɗa sai ya ƙara, sai a ɓalle kenan a sake haɗawa. Dole sai an jira Annabi baya nan a haɗa shi. Li'anna sunnatahu qad shamalat aqwalahu wa af'alahu wa taqrirati. Aka ce sunna Annabi, to zantuttukansa na ciki, aikinsa na ciki, sannan abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba, shi ma sunna ne. Wa maqsudu shari' min as-sunnati hiya ma'aniha. Shi kuma Allah subhanahu wataala ma'anansa game da sunna, manufansa game da sunna shine kiyaye ma'anan sunnan ba lafazin ba. Shi Qur'ani kiyayewa biyu Allah ya mishi, ya kiyaye lafazin sannan ya kiyaye ma'anan. Ita kuma sunna ma'anan ba lafazin ba. Shi yasa ba a shar'anta maka karanta sunna a sallah ba. Shi yasa za ga ana samun lafazi game da ruwa, wannan ya faɗa da wani lafazin, wannan ya faɗa da wani lafazin. Amma Qur'ani duk inda ka je a duniya, in ka ce Qalun za ka yi, kana ja wa ɗan Qalun ya san ba daidai ba ne. In ka ce Susi za ka yi, kana ja ɗan Susi ya san ba daidai ba ne. To ka'ida ce ta Allah, yanda ya kiyaye ma'anan to haka ya kiyaye lafazin. To wannan shi Qur'ani kenan. Amma ita sunna ma'anan Allah ya alƙawarin kiyaye ta, da haka ba zai taɓa bari ta lalace ba. Yace li anna al-Qur'ana lafzuhu wa ma'anahu kulluhu min indillah. Shi Qur'ani lafazin da ma'anan duka daga Allah ne.
Walidhalika kana mu'jizatan kulluhu, gaba ɗayansa mu'jiza ne. Wa tilawatuhu ibadatan, tilawansa ibada ne. Bihaythu yutla bi alfazihi duna taghyiri harfin wahidin minhu, sai ta inda ana karatu da lafuzansa ba tare da an haddace an canza wani abu a ciki ba. Da haka Qur'ani shi gaba ɗayan shi mu'jiza ne. Shi yasa kasantuwan shi mu'jiza, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. An iya, akwai wanda suka iya kirkira hadisai suka ce hadisai annabi ne, amma kuma baka saka kirkiri Qur'ani ba, saboda mu'jiza ne shi, hatta a lafuzansa ma mu'jiza ne, baka saka shigar ba. ولهذا السبب رخص الشارع للصحابة في التعاطي مع السنة النبوية. Saboda wannan ne Allah subhanahu wataala yi wa sahabbai sauƙi game da karɓan sunna, ba kamar yadda ya tsananta game da Qur'ani ba. Abdurrahman al-Muallimi yake cewa ita sunna faqad takaffala Allah bi hifziha aidan, Allah da kanshi yayi alwashin kiyaye ta. لأن تكفله بحفظ القرآن يستلزم تكفله بحفظ بيانه وهو السنة. Saboda kiyaye wanda Allah subhanahu wataala ya sha alwashin zai yi wa Qur'ani yana hukunta ya kiyaye sunna, saboda ita sunna ita ce bayanin Qur'ani. Wa hifzi lisanihi wa huwa al-arabiyya, sannan kiyaye larabcin ma shi a yana harshen Qur'ani, hifzu lisanihi wa huwa al-arabiyya, kiyaye harshen Qur'anin wanda shine larabci, shi ma Allah subhanahu wataala ya sha alwashin kiyaye shi. Saboda Allah ya ce zai kiyaye Qur'ani da ma'anan Qur'ani, to sai ya kiyaye abubuwa guda uku nan. Dole sai an kiyaye larabci, a kiyaye sunna, sannan a kiyaye shi kanshi Qur'anin. Dan idan ɗaya a cikin waɗannan ya rushe, to ba za a fahimci sauran ba. Dan yanzu Allah ya bar larabci ya lalace, ba a samu su Sibawaihi sun sa maka ka'ida ba, to shikenan sai ka ce bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum, menene ayan ne? Wa bara'atun min Allah wa rasuluhu, kasa ne ayan ko? Aya ta uku kenan, a bani ita mana. Anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu, sai ka ce me? Wa rasulihi. To haka in su Sibawaihi ba su sa maka ka'idan ka gane ba, ka ce wa rasulihi, ma'anan ya lalace. Kagan Allah ya bashi bai kiyaye larabcin ba, to hatta Qur'anin ma sai a kasa gane shi. Sai ka ce to ku Qur'anin ma kun ce Allah ya ce ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da manzon Allah ma. To da haka ba wai sunna kawai ba, hatta larabcin Allah ya ƙi yadda ya bari me ta lalace, sai dai ba ta kulawa. Mala ya ce idil maqsudu baqa'ul hujjati qa'imatan, saboda manufan shine a tabbatar da hujjan ta wanzu, wal hidayati baqiyatan bihaythu yanaluha man yatlubuha, sannan ita ma shiriyan ta zama ta wanzu ta inda duk mai neman ta zai same ta. لأن محمدا خاتم الأنبياء وشريعته خاتمة الشرائع، بل دل على ذلك قوله ثم إن علينا بيانا. Saboda Annabi sallam shine annabin ƙarshe, kuma shari'ansa ita ce ta ƙarshe, kuma abin da yake nuna haka shine wannan aya. Fa hafiza Allahu sunnata fi suduri sahaba wat tabi'in hatta kutibat wa duwinat kama ya'ti. Allah ya kiyaye sunna a zukatan sahabbai da tabi'ai kamar yadda har aka rubuta su kamar yadda zai zo a gaba. Wa kana iltizamu kitabatiha fil ahdi an-nabawi shaqqan jiddan, sai zama rubuta ita sunna a zamanin Annabi sallallahu abu ne da yake da wahala sosai. Li'annaha tashmalu jami'a aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi wa ahwalihi, saboda ita sunna ta ƙunshi zantuttukansa da ayyukansa da halayensa sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yaquluhu ghayruhu bi hadaratihi aw yaf'aluhu wa ghayra dhalik, da abin da wani zai faɗa a gabansa ko ya aikata a gabansa bai ce komai ba, shi ma sunna ne. Wal maqsudu shar'i minha ma'aniha, manufan shari'a game da sunna shine ma'anan. Laysat kal qur'ani al maqsudu lafzuhu wa ma'anahu, sabanin qur'anin kiyaye lafazin da ma'anan. Li'annahu kalamullahi bi lafzihi wa ma'anahu, saboda shi qur'ani zancen Allah ne da lafuzansa da ma'anan. Wa mu'jizun bi lafzihi wa ma'anahu, mu'jiza ne da lafuzansa da ma'anan. Wa muta'abbadun bi tilawatihi bi lafzihi biduni adna taghyiri, sannan ana ibada da karanta alqur'ani da lafuzansa ba tare da ƙarancin canji ba. Malamin ya ce la jarama khaffafa Allahu anhum, saboda haka ne ma babu makawa yasa Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe wa su sahabbai din. Waktafa min tabligi sunna ghaliban bi an yattali alaiha ba'd sahaba, ya zama kawai isar da sunna wani lokaci kawai shine sahabbai su gani kawai, ganin da suka yi shine isarwa. Wa yukmilu Allah ta'ala hifzaha wa tablighaha bi qudratihi allati la yu'jizuha shay'un, Sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai cika kiyaye ta sunnan da isar da ita da ƙuduransa wanda babu wani abu da yake gagaransa. Sha'ani game da wannan al'amari, mala ya ce huwa al-ilmu bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad ballagha ma umira bihi at-tabligh alladhi radiyahu Allah anhu, cewa Annabi sallam ya isar da abin da Allah ya umarce shi, kuma isar wanda Allah ya yarda da wannan isarwan. Wa anna dhalika madhinnatu bulughihi ila man yahfazuhu min al-ummati wa yuballighuhu 'inda al-hajati wa yabqa mawjudan bayna al-umma. Saboda hakan shine bigire na kiyaye ita sunna a cikin al'ummansa, kuma a isar da ita ga wanda yake bukatanta, kuma ta zama wanzazziya a cikin wannan al'umma. Wa takaffurullahi ta'ala bi hifzi dinihi yaj'alu tilka al-madhinna ma'inna fatamma al-hifzu kama arada Allah ta'ala. Lamuni da Allah subhanahu wa ta'ala yayi na kiyaye ita sunna, na kiyaye takaffurullahi ta'ala bi hifzi dini, na kiyaye addininsa, to wannan zai sanya wajen kiyaye sunnan ya zama amintacce ne. Ma'ana tunda Allah ya ce zai kiyaye Qur'ani, ma'ana shine addini, to kiyaye sunnan dole ya zama me shi ma an aminta da shi, ba abu ne da za a samu ne, shine ma'anar ma'inna. Ba za a samu raurawa ba a ce to a yanzu ba tabbas ko akwai tabbas. To in aka samu wannan, to kaga ba a kiyaye sunna ba kenan. Haka sunna akwai tabbas a cikinta. Shi yasa ya ce fatammal hifzu kama arada Allah ta'ala, sai zama an kiyaye sunnan kamar yadda Allah yake so. Wa bihadha yatimmu li hadha ad-din an yakuna din al-bashariyati kulliha min ladun bi'ithati النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، ولا تنقطع حجة الله تعالى على خلقه ولا تبطل ولا تزول. Da wannan ne zai zama addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ga halittunsa gaba ɗaya har zuwa lokacin da Allah zai tashi duniya, kuma hujjan ba za ta kautu ba, kuma ba za ta lalace ba. Malai ce daga nan ne za mu gane cewa abin da wa'annan suke kutsa kai a cikinsa ba wani abu ba ne face jahilci tsantsa, shine jahlun mahab li hadha ad-dini wa tabi'atihi, saboda sun jahilci addini da ɗabi'ansa gaba ɗaya. Wa adamu qiyami ta'zimillahi wa tawqiri rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi nufusihim, saboda ba su girmama Allah ba, ba su girmama manzon Allah ba a cikin zukatansu. Wa adamu ilmihim bi makanati risalatihi allati arsalahu Allah biha ila jami'il bashariyya, kuma da rashin ilimin su game da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo zuwa ga duniya gaba ɗaya. ولهذا نؤكد أن الأحاديث النبي قد تمت العناية بها حفظا وتدوينا من لدن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عصر التابعين ومن بعدهم. Malai ce da wannan ne ma muke cewa wato ita sunna fa ba kamar yadda suke faɗa ba ne. Tun zamanin Annabi ana rubuta sunna, sahabbai suna rubuta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ya zo lokacin tabi'ai ana rubutawa. Malai ce ga bayani kamar haka. Na farko, masdar tilka shubuha, inda suka samu wannan shubuhan cewa wai Qur'ani, wai sunna ma ba a fara rubutawa ba sai bayan wasu shekaru, su ma sun ɗebo ne daga wasu. Malai ce sun ɗebo wannan shubuhan ne daga mustashriquna, yan cirarin addini daga cikin Yahudawa da Nasara, su ne mustashriqun, su yan orientalist da Hausa na kira su, yan cirarin addini. Su ban su addini ba, amma sun zo su ɗan leƙa, kuma su za su gaya muku mai addinin. To an samu shi Ignas Jolad Tashir, Yahudiyyun min asli Majiri, ba Yahude ne, ya fitar da adawansa a fili game da musulunci da karantarwa musulunci, musamman ma ga ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da wallafe wallafe game da sunna da shari'ar musulunci. Ya wa qad qada hamlata tashwihi lis-sunnati nabawiyya wa tashkik, ya jagoranci kamfen na lalata sunna, shine hamla na lalata sunna Nabi sallam da sa shakku a cikinta, wa ta'an fi sahaba, da suka ga sahabbai, wa rijalatul islam, da manya-manyan malaman musulunci, min hamalatul ilmi nabawi wa ghairihim, wanda suka ɗauko ilimi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasunsu. Har ma ana ɗaukar littafinsa wa ya'udduhu al-kuttab al-gharbiyun, marubuta na yammacin duniya daga cikin mustashriquna suna ɗaukan wa min zuyulihim, da wanda suka zo bayan su ko suke bin su fil bilad al-arabiyya, ƙasashen Larabawa da na musulunci, sun ɗauki shi wannan Ijnas ɗin ƙa'idan cewa wani jagora ne a wajensu, wa mulhaman, wani mai tunani ne, wa aliman, masani ne bi shari'atil Islami wa tarihiha. Wai ba Yahude ne masanin musulunci da tarihinta. Hatta asbaha ladaihim marji'an ilmiyan muwaththaqan yarji'una ilayhi fi kitabatihim, har zama suna za ga suna yi reference da littattafan shi da ya rubuta. Ba Yahude ne ba, Ya shiga ya karanci addini, amma in za a yi rubutu game da musulunci kuma, wai musulmai kuma sai su koma can suna me, suna take reference. Kaga an samu matsala. Wa manshurati al muta'alliqa bil hadith an-nabawi wa riwayatihi, da kuma abubuwan da suka yada game da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi suke ɗauka su mai da su reference, da suka da suke wa sahabbai. Daga cikin littattafan da ya rubuta wai akwai ad-dirasatul islamiyya. Da aka da wani kaji sunan littafin, littafin kirki ne. To kuma kaga wannan illan da suka yi, hatta yanzu a Najeriya akwai wannan burbushin. Jami'o'inmu na musulun na university a Najeriya, inda ake koyi Islamic studies, source ɗin irin littafan nan ne har gobe. Sai yanzu aka fara tsaftacewa da aka samu ɗalibai ko malaman da suka je Madina suka yi karatu, amma wallahi da wannan ne source ɗin. Daga cikin nan ake ɗebo, orientalist ne suka tsara syllabus ɗin da ake koyawa. Malamai ne. To kaji ma ba a canza ba yanzu, su suke canzawa aji, in sun shiga aji sai su canza, amma har yanzu an kasa canzawa. Su waɗannan abin da orientalist suka bi, shi yasa dan ka riga karanta Islamic studies a Najeriya, to da sauranka akwai karatu a gaban ka, ka ɗebo wa kanka aiki ne, dan guba suke fesawa, dan daga nan ake ɗebo. Allah dai ya tsare malam. Wa min kibari talamizihi, daga cikin manya-manyan ɗalibansa akwai shi wannan Joseph Shakid ne ko Shakat ne, Shakat ko Shakid ne, gashi nan. To malam ce shi asalinsa ne mutumin Birtaniya ne, ya kai matuƙa, ya kai makura wajen sukan sahabbai da tabi'ai da malaman fiqihu da tuhumansu da sanya hadisan ƙarya zuwa ga Annabi sallam, kuma suna nisubtawa zuwa gare shi. Yana da littafi I'adatu Taqyim at-Taqalid al-Islamiyya, kaji sunan littafi. Wa hatani shakhsiyatani min ahammi juzuri hadhihi shubha. Wa'annan manya manyan guda biyu, ka gan su dukan su Yahudawa ne, su ne tushen wannan shubhan game da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne masu rubutu na wannan zamanin da suke inkari suna suke ɗebo ra'ayinsu. Wa talabbasu biha wa rahu yushakkikuna al'ammata fil ahadith nabiyya, suka yi riko da wayannan, suka dawo suna sanya wa mutane shakku game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba za ka yi shakka ban kaga su musu suka a coci sun ce ai yan uwanmu ne, saboda ga asalin yan uwan nan su suka gaya musu ai ga yanda ake yi a nan, ba wani abu ba ne. Wa yuriduna naz'a thiqatihim bi hadha al-masdar al-asli li shari'ati al-islamiyya, suna ƙoƙarin cire musulmai fiqa, ma'ana tabbas da suke da shi game da tushe na shari'ar musulunci, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, mala ya ce wannan da'awa da suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a rubuta hadisansa nahyan mutlaqan, hani gaba ɗaya saki ba kaidi, mala ya ce ghairu sahihin, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda me? Mala ya ce la shakka anna al-imama Musliman qad rawa al-hadith alladhi dhakaruhu. Wani hadisin da suka faɗa suka ce Imam Muslim ya faɗa, ya tabbata Imam Muslim ya kawo shi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Annabi ya faɗa a baya, muka karanta shi a baya cewa la taktubu anni ghayra al-Qur'an, kada ku rubuta wani abu daga gare ni in ba Qur'ani ba. Duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba to ya share. Tabbas Annabi ya faɗa. To amma ya hadisin yake? Ka san kamar yadda suka ɗauki wancan ayan jiya, ai da Qur'ani suka ciro ta, ta zama shubuha. Shi ma wani hadisin daga littattafan hadisi suka ciro, ita ma shubuha ce.
Ya zama musu hujja saboda su musu yarda maganar shi ba.
Yawa, to ai a wajen su ma ba hujja ba ne. Za ka je yadda za a rushe, hatta su suka yi riko ta a wannan ma'anan ba hujja ba ne. Mala ce wa annahu sahahu marfu'an, Imam Muslim ya rawaici hadisin kuma ya inganta shi zuwa ga Annabi sallam. Wa sahahu aidan ghayruhu min ulama'i al-hadith, wa huwa al-hadith as-sahih al-wahid al-marwi fi an-nahy an kitabati al-hadith annabawi sul Qur'an al-Karim. Shine hadisi guda ɗaya tilo da ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a rubuta hadisi. Babu wani hadisi bayan wannan. In ka ce su kawo maka wani hadisi zai inganta, ba za su iya kawo ba, wannan shi kadai ya inganta. Amma bayan ya ce lakin ba'd ahli ilmi bil hadisi yurajjihuna waqf al hadisi, ya ce ma ya ce kai wasu malama hadisi ma sun ce shi wannan hadisi da Imam Muslim ya kawo hadisi ne mawqufi. An gane me hadisi mawqufi a karatun mu na Baiquniya? Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Ma'ana maganan sahabi ne, ma'ana ba wai annabi ne ya faɗa ba, shi Abu Sa'id al-Khudri ne yayi wannan magana. Malai ce wala yasihu indahum marfu'an. Akwai malamai suna gani wannan ba magana annabi ba ne, wa inna ma akhta'a ba'd ruwatihi farafa'ahu ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu marawatan ne suka samu kuskure sai suka daga maganar suka ce annabi ya ce.
Wa hadha ra'ayu ustadh al-imam Muslim, wannan shine ra'ayin shi malami ma Imam Muslim din, shine Imam Bukhari. Wa ikhtarahu al-Hafiz Abu Bakar al-Khatib al-Baghdadi, shine abin da shi ma al-Khatib al-Baghdadi ya zaɓa kuma ya karkata a gare shi. Wa mala ilaihi al-Allamatu al-Muallimi Abdurrahman al-Muallimi, shi ma abin da ya rinjayar kenan, cewa hadisin ma mawqufi ne ba marfu'i ba ne. To mala ya ce walau iftaradna, mubashi yarhamukallah, a babin an saki muku ya zama hujja cewa mu ɗauka hadisin ma annabi ne ya faɗa, fa innahu la yadullu ala al-man'i mutlaqan min kitabati al-hadith an-nabawi. Hadisin bayan yana cewa fa annabi sallam wai ya hana cewa kar a rubuta hadisansa ne gaba ɗaya, ba haka hadisin yake nunawa ba. Li'anna thammata ahaditha ukhra la niza'a fi sihhatiha, saboda akwai wasu hadisai, mana thammata hunaka kenan, akwai wasu hadisai daban wanda babu ko shakka game da ingancin su, tadullu ala ibahati katbil ahadith, wanda suke nuna cewa annabi sallam shi da kanshi ya ce a rubuta hadisansa, imma iznan min nabi sallam bidhalik, imma dai shi annabin da kanshi ya ba da izini, aw taqriran minhu liman katabaha indahu, ko kuma yana gani wani ya rubuta annabi ya ce masa komai ba. Wa mimma yadullu ala al-ibaha al-kutub allati amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabatiha ila ba'd al-muluk. Daga cikin abu da yake nuna cewa lallai an yi rubutu tun a zamanin Annabi sallam shine letoci da Annabi sallam ya rubuta a zamanin sa bayan an yi hijira zuwa ga wasu sarakuna. Wa hiya tatadammanu kalamahu ila ulaika al-muluki, maganganunsa ne annabi ya faɗa aka rubuta, ya rubuta wa su Hirakal a lokacin. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahih Bukhari. Annabi da har ya sa wannan ayan qul ta'alu yawwa aslim taslam, ka musulunta ka kuɓuta, haka annabi ya rubuta wa Hirakal a ciki, ko yana kitabu Badi Ilwahi a Sahih Bukhari. To kaga wannan har gashi ma an zayyano annabi ya rubuta lokacin yana nan. To kaga ashe tun yana da rai ake me ake rubuta sunnansa, ake rubuta maganganunsa, bai hana ba. Ma ya ce wa hadha juz'un min hadithihi, wannan wani yanki ne na maganganun shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kutubu ghairu wahidin min as-sahabati, wa kataba kenan, wa kataba ghairu wahidin min as-sahabati ahadithahu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu daga cikin sahabbai ma sun rubuta maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-ahadisi ad-dallati ala al-ibahati, daga cikin hadisan da suke nuna cewa ya halatta, annabi ya halatta ba da daman a rubuta hadisansa, shine hadisin da Imam Bukhari ya fitar a cikin Kitabul Ilmi, babu kitabatul ilmi, kan ba sunan babu, babu rubuta ilimi. Daga Abu Hurairah annabi ya ce ma min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ahadun aktharu hadithan anhu minni illa ma kana. Ma Abu Hurairah yake cewa kenan ma min ashabin nabi, babu wani daga cikin sahabban annabi sallam ahadun, ɗaya daga cikin su wanda ya fi ni yawan hadisai daga shi annabi. Duk sahabbai na fi su yawan hadisai, sai dai abin da ya kasance daga Abdullahi dan Amr dan As, fa innahu kana yaktubu wala aktub. Yace shi yana rubuta, ni ba na rubutawa. Su yan Abu Hurairah, kamar yadda Malam Shafi ya gaya mana, ya ce su yan hadda ne tsantsa, su kuma su Abdullahi dan Amr su yan rubutawa ne. An gane? To shi Abu Hurairah yake yana da baiwa, kuma annabi ya sake masa addu'a, su ba sa mantuwa. Da haka duk abin da suka ji, annabi ya ce duk abin da ka ji daga gare ni ba za ka sake mantawa ba. Ya roƙi annabi mishi wannan alfarma, ya ce Rasulullah ka roƙa min Allah. Annabi ya roƙa mishi, aka ba shi wannan abin ya yafa. Annabi ce to daga yau duk abin da ka ji na faɗa to ba za ka sake mantawa ba. To abin da ya faru kenan. Wato ka san shubuhansu su daga cikin abin da za su ke faɗa a can gaban sun karatu zai kuma suna cewa to ai yanzu ma, yanzu da za ka ga mutum zai ya za a ce tsawon shekara 100 ana ta faɗan hadisa annabi da baki, sai daga baya aka rubuta, kuma a ce duka mutane su riƙe. Yanzu da an zo zamanin da mutum zai je kuɗuban juma'a ma za a yi, in ya dawo gida ba zai iya maimaitawa ba, ya manta. Kaga gaskiya ne, ba ga wani yanzu kuɗuban da juma'a da ta wuce nan, a cikin mu nan kaso 90 ba za su iya maimaita kuɗuban da liman ya faɗa harfan bi harfin ba. Shi kan shi liman ɗin ko? To haka an samu matsala. To ba ma huduban ba, maudu'in ma wani ba zai iya tunawa ba. To sai suka ce to kaga yadda mutane suke da wannan mantuwan, to ai haka ne, ai an manta hadisan. To sai suna kwatanta kwakwalen da irin nasu kwakwalen ne.
Ita zakira ta ɗan adam tana yin aiki ne da ana aiki da ita. Zakiran gaba idan baka aiki da ita, to ba za ta yi aiki ba. In duk mutumin da bai saba kan shi da hadda ba, to ba zai iya yin hadda ba har duniya ta nade. To amma in ya saba kan shi hadda, to kamar wani grease ne yake sa wa kwakwalwan tana abin nan, to tana koyan hadda ne. To su a wancan lokacin su Larabawa su ba sa rubutu, al'umma ce ummi, su kawai duk abin da ka ga su abin nan su da kai ne. Shi yasa ta su haƙoƙin Imrul Qaisi an je a kasuwa suke yada, duk wanda ya je kasuwan ya haddace. Ba sa rubutu, Larabawa su iya rubutu ba. Wannan mu'allaqat al-ashr da za ga abin nan din ashabul mu'allaqat duk a kasuwanni aka haddace waƙoƙin su. Wani mawaƙi kawai ya zo kasuwa ya faɗi waƙa, kawai kowa ya haddace, saboda sun san ba za su rubuta ba, shi yasa sai su ba da hankali kowa sai ya haddace. So haka haddacewa suke yi. Kuma gashi wayannan ashabul mu'allaqat suna yafatun ka annabi ne, amma kuma aka iya rawaito waƙoƙinsu a yau, ana iya karanto waƙoƙi harfan bi harfin. Sannan sunna ce kuma sahabbai ba za su riƙe ba.
Kuma su masu wannan magana sun yarda da waƙoƙi.
Sun yarda da waƙoƙin, har suna kafa hujja da waƙoƙin. Misali shine suna kafa hujja da shi, suna misali da shi. To kaga ai abin nan ne. Sannan kuma daga cikin abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana rubutu a wancan lokacin, da wasu daga cikin malamai magabata kamar su Imam Zuhri, kamar yadda za mu karanta a gaba, shi da farko baya da ɗaliban shi su rubuta. Sai daga baya da ya ga ɗaliban sun yi rauni, ya ga Imam Malik ya ɗan yi rauni, ya ce kai, wata ya karanta Imam Malik hadisi 300, ya ce maimaita, ya ce guda 100 ne riƙe, ya ce kai, hadda ta yi rauni. Ya ce hadda ta yi rauni. Ba da shi ne. To da suka ga haka ne suka ce kai kai, to mun tsananta da yawa, bari mu ɗaga ƙafa. Shi Imamu Zuhuri a kwana 80 ya dace Qur'ani ba. Ka je ka karanta tarjaman sa, a kwana 80 ya dace Qur'ani. To kusan kullum izifi da yake haddacewa, bai wanda Allah ya mishi. To shi yasa sai ya ɗauka kowa sun ɗauka yan baya irin su ne, sai suna hana rubutawa saboda a saba da riƙewa. To da suka ga suna jarraba sai Imamu Malik, in aka abin sai ga abin sai kai, to a dan kudan dinga rubutawa, suna ce musu su rubuta. To mu kuma a zamanin yanzu komai rubuta muke, shi sa komai ba ma iya riƙewa. To amma bari in gaya maka wani zai nuna maka shine, duk da fa muna rubutawan, Allah ya iya bari sai da ya bar wasu daga cikin wani al'umma wanda hayan suna da irin wannan kaifin hadda. Malam Pantami ya ishe ka misali, wanda ka san shi shi kadai kawai. Kana ce maka Imamu Shafi'i, ka ce ai to ba mu san shi ba, babu wani abu wai shi Shafi'i dan gwada ce ai babu wani ce, to mu ce to zo ka san Pantami ai. To bari mu play maka wani clip nashi guda ɗaya ka saurara, ka je inda yake kwatin lambobin hadisai. Ga su Malam Kasim Hotoro shakundum gaba ɗaya. To yanzu yara kai da wannan, duk da ana rubuta, Allah ya ƙi da sai da ya bar zakiran wasu tana riƙe irin wannan abubuwan. Raka su suna gwada da nasu jahilci ne, sai su auna kowa da kowa. Allah dai ya rufa asiri. Malam cewa akhraja aidan an Abi Huraira, har yanzu shi Imam Bukhari ya daga Abu Huraira da game da kissan Khuza'a na wannan mutumin da su aka kashe musu mutum a jahiliya, su ma suka rama a lokacin fatuhu Makka. Annabi sallam sai ya faɗa ya ce an daina. To da kutuban da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi a nan ranan fatuhu Makka, Annabi sallam ya tashi ya yi hutuba, da ya gama sai Abu Shah, faqama Abu Shahin, an ga wajen ai rajulun min ahli Yaman, sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, uktubu li, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ka rubuta mun wannan maganganun naka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce uktubu li Abi Shahin, Annabi ya ce ku rubuta wa Abu Shahin. Kaga ba Annabi da kanshi ya ce ku rubuta mishi. Faqultu lil Auza'i ma qawlu uktubu li ya Rasulullah, me yake nufi da wannan? Yace hadhihi al khutba allati sami'aha min Rasulillah, ai khutban da Annabi yayi a ranan shine Abu Shahin ya ce ya Rasulullah a rubuta mu, saboda ta burge shi. Annabi ya ce ku rubuta masa. Kaga bi ana tun Annabi yana da rai ana me? Ana rubuta hadisansa. Ba wai sai bayan mururi min zamani kamar yadda suke faɗa ba ne, ba haka ba ne, tun Annabi yana da rai. Imam Ahmad da Abu Dawud da Darami da Hakim da wasu sun fitar da hadisi da isnadi ingantacce daga Abdullah dan Amr dan As yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'ahu min Rasulillah. Ina rubuta komai da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Uridu hifzahu, wanda nake so in haddace sai in rubuta. Fa nahatni Quraish, sai Quraish suka ce a ka daina. Wa qalu taktubu kulla shay'in sami'tahu min rasulillah, kana rubuta duk abin da kaji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan adam ne, ya takallamu fil ghadab, yana magana a cikin fushi da rashin da in yarda da abu. Yace fa amsaktu anil kitaba, sai na kame na daina rubutu. Fa zakartu zalika li rasulillah, ya ce sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa auma bi usbu'ihi ila fihi, sai Annabi ya ishara da hannunsa zuwa ga bakinsa, ya ce ka gani, uktub fa wallazi nafsi biyadihi ma kharaja minhu illa alhaq. Annabi ce ka rubuta komai da ka ji ya fita daga nan, ba abin da ke fita daga nan sai gaskiya. Da ko ina fushi ne magana, to gaskiya ce, ka rubuta ta. Da haka tun Annabi na dare ake rubutawa, ba shi buhansu bai sai bayan shekaru. Imam Bukhari da Muslim da Imam Ahmad sun fitar da hadisi daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce yayin da rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsanani, ya tsananta, Annabi ya ce ku zo mun da abin rubutu in rubuta muku wani abin, zan rubuta muku wani abu wanda ba za ku taɓa ɓata bayan ni ba idan kun yi riko da shi. Shine ma da ya ce wa fihi hammun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an yaktuba li ummatihi kitaban. A cikin hadisi kaga Annabi sallam yayi himma ya rubuta wa al'ummansa wani abin rubutu, wa huwa sallallahu alaihi wasallam la yahumu illa bi haqqi. Annabi ba zai yi yunkurin ya rubuta wani abu ba sai face gaskiya. Da haka tun yana da ana rubutu, shi yasa ma bai da lafiya ce ku kawo a muku rubutu. Da wasu hadisai marfu'ai ingantattu allati tufidu zahiruha jawaza kitabati al-hadisi wa taqyidiha, wanda suke nuna cewa ya halatta a rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya tu'aridu hadith Abi Sa'id al-Khudri as-sabiq. Kaga wayannan hadisan kusan hadisai uku ma da ya kawo suna cin karo da hadisin wa Abu Sa'id. Annabi ya ce kar a rubuta, a nan kuma ya ce a rubuta Abu Shahin. Abdullahi dan Amr yana rubutawa aka hana, ya gaya wa Annabi, Annabi ce wallahi ka rubuta, duk abin da ya fita gaskiya ne. Sannan gashi bai da lafiya ya ce ku kawo a muku rubutu. To sannan kuma ga wancan hadisin na Abu Sa'id, shi kuma ya ce kar a rubuta. To su sai saboda tsabagen son zuciya sai suka riƙe ɗaya cif, kamar yadda bidiya suke yi ne. Haka suke yau da gobe da jibi, kawai inda bid'an su take nan za su riƙe su ɓoye sauran hadisan. Shi sa kamar Sheikhul Islam yake faɗa, yake cewa ba ka taɓa samun wanda zai zama ɗan bid'a ba da safe face da yamma sai ya ɓoye wasu sunna, saboda suna cin karo da aqidansu. To sai su ma ga hadisai guda uku sun ce a rubuta, ga ɗaya ya ce kar a rubuta. To in ma za a gwada a ce yawa ne, ya kamata a yi riko da wanda suka fi yawa ne. To amma su sai suka ce a yi riko da wancan. To bari mu ji me malam zai ci. Malam ce wa min jihatil ukhra anna al ahaditha alwarida bi ibahati kitabati al hadith an-nabawi asahhu wa aktharu min al ahadith al waridati bin nahyi an dhalik. Ta wani fuskan ma hadisan da suka yi ba da umarnin a yi rubutu sun fi inganci akan hadisin guda ɗaya da ya zo ce kar a rubuta. Lakin hawa ba wa batril haqqi, sai dai son zuciya da ƙin gaskiya, ja'ala al-munkirina li sunnati an-nabawiyya yaktasiruna ala ahadithin nahiya, sai yasa masu inkarin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka takaita a hadisan da suka yi hani kawai, bal ala dhikri hadisi Abi Sa'id al-Khudri wahdahu, kawai sai suna ambatan, suka takaita ga ambatan hadisi Abu Sa'id shi kadai, wa huwa as-sa'id al-wahid fi an-nahy, shine hadisi guda ɗaya tilo ingantacce da ya ce kar a rubuta. Wa yuriduna 'anil ahadith al-mubiha, sai su kauda kai game da me hadisai wanda suka zo suka me suka halatta. To amma waqad takallama al-ulama fi bayani ma'ana hadisi Abi Sa'id al-Khudri an-nahi an kitabati shay'in min hadithi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi magana wajen hada hadisan da suka ce a rubuta da wanda suka ce kar a rubuta. Haka ake, ba irin na Abdul Jabbar ake wace to ai wani ya cika da wannan duk a watsar. Haka shi Abdul Jabbar yake yi, shi ya ɗauka abin tashanci ne. Ilimi ne ai, ilimi ya tabbatar da abu, ba ka tura shi sai da ilimi. Ba a tura ilimi da son zuciya ko da jahilci. In wani ya zo ya ce ga jirgin sama ya tashi, ga dalilin da ya sa suka tashi, sai ka ce ƙarya ne. Kawai ana kana zaune a ɗaki ka ce kai wannan ƙarya ne, tsafi ne. Shi kuma ya tabbatar, sai da ya shiga ya ce mun sa inji a nan, muka sa falfera a nan, muka sa abu kaza a nan, muka sa abu kaza a nan, muka sa abu kaza a nan. Kaga ilimi ya tabbatar har jirgin ya tashi kuma ya tsaya a sama. Kai kana kwance a ɗaki ka ce wallahi ƙarya ne, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba ma. A ce gashi a sama, baka ce a tsafi ne. Kaga kai da jahilci kake yi. Shi kuma jahilci baya tura me ilimi. Ai sai ya kawo ka ce a ka'ida ta ilimi abu kaza ba zai iya tashi sama ya tsaya ba.
Allah anna laysa shakku kal yaqin.
Yawwa, sai ka kawo ƙa'ida ta ilimi ka rushe, amma ba da son zuciya ba ko da jahilci. To da haka su da jahilci kawai suke rushewa. To ga yanda malamai suka mu'amalanci hadisan. Malamai ya ce fa min jumlati ma qalahu ahlul ilmi fi dhalik, daga cikin abin da malaman ilimi suka faɗa wajen haɗa hadisan, suka ce anna haditha Abi Sa'id al-Khudri mansukhun bi ahadith al-ibaha. Shi hadisi Abu Sa'id al-Khudri, hadisan da suka zo suka halatta sun shafe shi. An gane? Sun shafe shi. Ya ce kar a rubuta, sai hadisai suka zo suka ce me? A rubuta. Sun shafe shi. To malamai suka ce an shafe, haka kawai ba ka ce ka shafe hadisi ba sai ka kafa hujja. Ya suka ce saboda me? Li annaha mutaakhiratun anhu, saboda hadisan da suka zo suka ce a rubuta su ne hadisai suka zo daga baya. Yana yi su ne suka zo daga baya, ba su suka fara zuwa ba, su suka zo a ƙarshe. To dama ƙa'idar nasku ba ka cewa wannan ya shafa wannan sai an san tarihi, sai an san wannan ne ya fara zuwa, wannan ne ya zo daga baya. To in ka san wannan ne ya fara zuwa, to wanda ya zo daga baya, to tabbas wanda ya zo daga baya shi ya shafe mai wanda ya fara zuwa. To babu ko shakka kuma hadisan da suka zo suka nuna a rubuta su suka zo daga baya, kamar yadda malam zai mana ishara a gaba. Yake cewa fa innana idza am'anna nazara, idan muka yi zurfin tunani, najid anna al-hadith alladhi fihi amrun annabi sallallahu alaihi wasallam bi kitabati khutbatihi, za mu samu hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a rubuta khutubansa, a rubuta Abu Shahin, wannan ya kasance a Fatuhu Makka ne. Fatuhu Makka kuma ta faru shekara ta 8 bayan hijira, kaga ƙarshen musulunci ne. Kazalika hadisi Abu Huraira da ya ambaci cewa Abdullahi dan Amr kana ya anna Abdullahi ibn Amr kana akthar hadithan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu, ya fi shi hadisi da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda shi yana rubutawa, Abu Huraira kuma baya rubutawa. Mala ya ce huwa aidan hadithun mutaakhir, shi ma hadisi ne ya zo daga baya. Saboda me? Saboda Abu Hurairah bai musulunta ba sai a shekara ta 7 bayan hijira, bayan ma an yaƙin Khaibar, shekara ta 7 bayan hijira. Shi kuma magana Abu Sa'id tun a farkon musulunci ne. Annabi ya ce ku daina rubutawa sai abin nan, Qur'ani kawai za ku dinga rubuta, kar ku dinga rubuta hadisai na. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ku rubuta hadisan. Kaga sai yana cewa maganan me wannan ita ta shafe me, ta shafe wancan. وقد بين أهل العلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نهى في أول الأمر عن كتابة حديثه خشية أن يلتبس بعضه بالقرآن. Malamai suka ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a rubuta hadisai a farkon al'amari saboda kada hadisan su haɗu da me, da Qur'ani. Ana saukar da Qur'ani kuma ana rubuta hadisai, to sahabban za su dinga haɗawa. To kaga sai ya zama sun cakudu. Bi haythu yas'ubu at-tamyizu bainahuma, ta inda ba za ka iya bambance tsakaninsu ba. Lakin ba'da an tamayaza al-Qur'anu bi uslubihi wa nazmihi 'anil hadith. To bayan Qur'ani sabai sun gane bambancinsa wajen uslubi da tsarinsa da kuma hadisan Nabi sallam, wa wujida ma min baini sahabati man yahfazuhu an zahr al-ghaib, aka samu wanda suka haddace alqur'ani daga cikin sahabbai, to adina bi kitabati al-hadisi anhu, a lokacin sai annabi ya ce a rubuta, li'annahu amina min tilka al-mafsada. Wace an aminta, an aminta. Annabi da ya lura cewa yanzu ai yanzu sun san da sun ji Qur'ani yanda ake karatun shi ma a rera da bai yake da me hadisi, sai ce to yanzu ku rubuta. Sun gane tsarin Qur'ani, sun gane tsarin hadisi. Amma a farko da ba su gane ba sai annabi ya ce to ku dan dakata game da rubuta hadisan, amma kuna mai haddacewa kuma kuna aiki da su, amma me Qur'ani kuma ku ci gaba da me da rubuta shi. Saboda ka'idan yadda suke rubutu ga wanda duk wanda ya karanta ulumul Qur'an ne ga a lokacin sahabbai ai yanda suke rubutu, hatta tafsirin wani lokacin annabi ya sharha a ƙasa suke rubuta irin hashiyan nan. In suka yi rubutu a sama suka rubuta ayan sai su zo ƙasa sai su yi alama sai su rubuta ma'anan ayan. Kowa yana rubuta nashi yanda yake so, haka suke yi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kada su rinka rubuta hadisai. Wanda duk wanda ya san tarihin ma hatta littattafan da aka rubuta zamanin su Imam Bukhari zai gane akwai bambanci. Bayan da sai da su Ibn Hajar suka zo suka yi aiki, in ba haka ba da wallahi da Sahih Bukhari ma ba za ka gane ba. Saboda ɗaliban su Imam Bukhari kowa yana rubutu. To dan suka zo Imam Bukhari yana shifta hadisi suna haddacewa. To in ya zo wani abu da Imam Bukhari ya ɗan yi sharhi sai ya rubuta a gefe.
To lokacin rubutun hannu ne, kuma rubutu suke cikin sauri. Yan baya da suka zo suna rubutu, sai suna shigar da rubutun da wa'annan ɗaliban suka yi a ciki. To ya aka yi malaman su gane? Shine tun da ɗalibai ne kamar mutum 10 suka yi karatu a gaban malami, sai a tattaro, sai a ga wannan shi kaɗai ne sa wannan, sai a ce ai to baya cikin karatu. Haka suka iya bambancewa yan baya. To shine wannan tsoron ne Annabi sallam ya ji tsoron a farkon musulunci, don kar ta shigarwa sai a zo kuma a shigar da Qur'ani a hada da hadisi. An fahimta? To wannan shine abin da ya faru, annabi ya hana. Amma da aka aminta shikenan, sai annabi ya ce shikenan, a ci gaba. Na huɗu, iddi'a'uhum anna al-hadith an-nabawi lam yudawwan. Abin da suke cewa wai hadisi annabi sallallahu ba a rubuta shi ba sai bayan zamani mai tsawo, mimma adda'a ila wuqu'i kathir min al-akhta'i fihi, abin da ya jawo za aka samu kurakurai da yawa a ciki, wa dakhalahu kathirun min al-akadhib, aka samu ƙaryayyaki da yawa sun shiga da wahami, har ya kai ta inda haddin da ba a iya bambance tsakanin ingantacce da mara lafiya, wa haqqihi wa batilihi, na gaskiya da na ba na gaskiya ba. Mala ya ce hadha kalamun la yasduru illa min rajulin jahilin bi kulli al-maqayis. Wannan magana da ba zai fito ba sai ga da mutumin da yake jahili ta kowane fanni. La ya'lamu shay'an an tarihi tadwini sunna, bai san komai game da yanda aka hada hadisan annabi ba, da kuma inda sahabbai suka bashi kulawa da tabi'ai da manya-manyan malaman musulunci. Amma malai ce ba abu ne abun mamaki ba ne an tasdura hadhihi al-maqula al-auja min al-yahudi wan nasara, a ce an samu tushen wannan maganganun wanda suke karkatattu, shine al-auja, daga Yahudawa da nasara, wanda su da makiyan musulunci ne da manzon Allah. Amma sai dai abun mamaki ne, abin al'ajabi sosai a samu irin wannan maganganun da wayannan shubuhan a harshen wanda yake da'awan musulunci, yana nasabta kansa zuwa ga musulunci. Aw yasma'a wa ya'tamiduha dalilan ala inkari sunna al-muhammadiyya, ko yaji wa'annan maganganun kuma ya ɗauke su yayi dogaro da su yana inkarin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yurawwijuha bainan nasi, yana yayata a tsakanin mutane. To malai ya ce to bari ka ji ga wasu daga cikin wanda suka rubuta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwansa ma. Yace ba'd man kataba al-hadith min as-sahabati radiyallahu anhum. Min al-ma'lum inda ahli al-ilmi bil hadith anna ba'd as-sahabati fi hayati nabi sallallahu alaihi wasallam qad katabu shay'an min ahadithihi. Abu ne sananne cewa wasu daga cikin sahabbai sun rubuta hadisan annabi sallallahu tun annabi yana da rai a cikin kundin su na rubutu. Abdullah dan Amr yake cewa, Allah ya kara masa yarda, wata rana muna kewaye da annabi sallallahu alaihi wasallam, shine bainama nahnu haula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam naktubu. Kaga ka jara ƙarƙashin kalmar naktubun nan, kaga ba ma shi kadai ne yake rubutawa ba. Yace muna rubutawa. In su ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul madinataini tuftahu awwalan? Ya rasulullah, a cikin madinonin nan guda biyu wane za a fara cin karfinta, musulunci ya mamaye ta, Qustantaniya aw Rumiyya? Fa qala rasul sallam, madinatu Hiraqal tuftahu awwalan. Annabi ce ai garin Hiraqal ita za a fara kwacewa. Haka sai ce suna rubutawa, ana tambayansa su kuma suna rubutawa. Wa hadha tasrihun minhu bi anna min as-sahabati man kana yaktubu ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayna yadayhi indama kana yuhaddithuhum fi majalisihi sallallahu alaihi wasallam, wa fihim Abdullah ibn Amr nafsu, wa qad taqaddamat qissatuhu ma'a Quraish fi dhalik. Kissa da ta gabata game da Qurayshawa cewa ai dama yana rubutawa shi tuntuni. Imam Tabarani da Ibn Adi da wasunsu daga Ishaq sun fitar da hadisi daga Ishaq bin Yahya daga Mujahid daga Abdullah dan Amr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wasu daga cikin mutane daga cikin sahabbansa, ya ce wa ana ma'ahu wa ana asgarul qawm, ina cikin su kuma ni ne mai ƙarancin shekaru. Fa haka anhum anna kullama sami'na minhu indana fi kitabin, duk abin da muka ji daga wajensa a lokacin duk yana nan an taskance shi. Imam Ahmad shi ma ya fitar da hadisi daga Abdullah dan Amr har yanzu ya ce ya Rasulullah, inna nasma'u minka ahadithin la nahfazuha, afala naktubuha? Qala bala faktubuha. Rasulullah, muna jin hadisan ka ba ma iya rikewa, mu rubuta ne. Bai ce ku rubuta. Wa hadha amrun minhu li ashabihi bi kitabati ahadithihi. Wannan umarni ne daga shi Annabi sallam cewa a rubuta hadisansa. Wala nartabu fi annahum badaru ila imtithali amrihi kama huwa da'abuhum. Ba ma ko shakka cewa sahabbai sun yi gaggawa wajen bin umarnin Annabi sallam kamar yadda dama wannan shine ɗabi'ansu. Fakatabaha minhum man kana ya'rifu alkitaba, wanda suka iya rubutu a cikin sai suka rubuta a lokacin. Wa in kana lam tuzkar asma'u kathirun min as-sahabati alladhina katabu al-hadith an-nabawi fi hayati, da ba ambaci da yawa daga cikin sahabbai wanda suka rubuta hadisan a zamanin sa ba.
Yace sai dai zai iya yiwa mu san wasu daga cikin su don mu ƙarfafa magana ba tare da shakka ba, cewa da yawa daga cikin su rubuta, qad katabu jumlatan salihatan min ahadithi, su rubuta wasu yanki na hadisansa. Wa amaluhum yumathilu alqa'idata al-ula, aikin da suka yi rubuta hadisan yana tabbatar da ƙa'ida na farko, allati tamma alaiha bina'u sarh al-mu'allafat aw al-musannafat al-hadithiyya allati barazat fi ma ba'd, wanda wannan shine ya jawo aka yi ta'alifai da tasnifai na hadisai bayan abin da su wa'annan sahabbai suka yi, aka rubuta su, walati duwinat ala al-abwabi aw al-masani. Abin da su wa'annan suka rubuta an bayani fa su sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, shi ya ba su Imamu Bukhari dama suka rubuta hadisai, sai suka yi shi babi babi, tasnifi da tasnifi, haka suka yi kitab kitab, bab bab. Saboda a farkon lokaci, kamar yadda su sabon kawai rubutawa suke yi, dukan su fuqaha'un ne, da kuma yadda wani ke faɗa wai wani sahabi ba faqihi ba ne, fuqaha'un ne. Da haka ba sai in suka rubuta hadisi ba sun ce, in sun rubuta hadisi akan kiran sallah sai sun ce babul azan ne. Su ba sa yin wannan, kawai rubuta hadisan suke yi. Kazalika shi Umar bin Abdul Aziz da ya ba da umarni a rubuta, da ya ba shi Abubakar bin Hazm dama ya rubuta, shi ma ya rubuta hadisan kuma ba ma da yawa ya rubuta ba. Wanda ya faɗaɗa rubutun shine malamin su Imam Malik, shine Imam Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri, shine ya zo sai ya rubutun da faɗi, ya tattara hadisan. To sai su Imam Malik da suka zo, su kuma almajiran sai suka ɗora, su ma da suka zo almajiran suka ɗora. To almajiran su Imam Malik su ne malaman su Imam Bukhari. To su kuma da suka zo suka ƙara mai sabunta abin. Dama tatawwur ake samu, ci gaba ake samu. Lokacin duk wanda ya shekara 30 irin mu, primary da kai, textbook ɗin da kai aka ɗauko shi za a karantar a yau ba zai karantu ba. An samu tatawwur, an gyara, an sa hotuna. Kai ba hoto, duka za ka cin ba. Su yaran da lokacin mu kawai sai da ba ma kowane subject ne yake da textbook ba. Kawai abin da malami zai tsakuro rubuta muku shine. Amma yanzu an ci gaba. To abin da su Imam Bukhari suka yi kenan. Ba nursery, dan ba mu san wani abu nursery ba, mu primary muka yi. Sai hannunka ya iya ya taba nan go, sai ka ga shekara 7 ka yi za kafin ka shiga makaranta. Sai hannunka yana taɓo bayanka, in ka haɗa hannayenka shi za a saka a primary one. To lokacin ga tsarin karatun ba ɗaya ba ne, kuma takardan dogo ne, yayyankawa ake yi, dogo ake samu da tsayi haka na sai yayyanka shi. To da aka zo bani, kullum ana ci gaba, kullum ana ci gaba. To abin da ya faru kenan. Yanzu ko kai kanka, wanda za su zo bayan mu, ci gaban su ba irin namu ba ne. Za a koma shiga class da computers ne, ba yaron da zai riƙe biro. Allah, nan gaba abin da zai faru kenan, ba yaron da zai sake shiga wai yana je primary kuma ya je wai da biro da pencil yana rubutu. Za a zo a daina rubutu, kawai computer za ta maka wannan aiki. Yau dan ka ce mata computer ta ce na'am rubuta, AI baya yi ne? Kuna dariya? Ga AI yana yi. To abin da zai faru kenan a gaba. To shi ilimi tatawwur ake samu. Sai Imam Malik da suka zo suka yi nasu, su Imam Bukhari suka ɗauki na su Imam Malik ne, sai suka ƙara me? Suka ƙara masa sura, suka gyara, suka yi shi babi babi. Almajiran da suka zo su ma suka gyara. Yanzu har aka zo aka yi maka shi, ana gyara maka, ana maka shi kaɗan kaɗan, ana ce maka babu tahara, sai a kawo maka hadisin. Abin da aka yi kenan. To inda su magabata suka yi kenan, da kuma har ya zo a namu zamanin.
Kuma abin da ba su yi shi yasa jahilcin su ya bayyana.
Eh, to ba su san tarihin tadwinin sunna ba, shi yasa sai suka ɗauka wai ai ba amma fara rubutun ba. Da haka yanzu Imam Bukhari ne shi ya fara zama ya ce kitabul wahayi, shi ya fara zama ya ce kitabu kaza, kitabu tahara ko kitabu sala. Da haka shi kenan shi ne ya kirkiro hadisan. Ba man ba in ban da jahilci, Imam Bukhari fa da ya ce maka haddathana wane, shi ma ya ce an wane, shi ma wane an wane, har zuwa fa sahabin, har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba fa ya ce maka, shi ma Bukhari bai ce maka annabi ya ce mun ba, ya ce maka na ji wane ya ce ne, kai ma na ji wane ya ce, shi ma ya ce ya ji wane ya ce, har annabi ya ce. Sai ka ce baka yarda da wannan ba. An jima kuma ka tambaye ka wai ba da auren mahaifiyarka, sai ka ce wane ne ya ce mun limami kaza ne. Kai ba mahaukaci ba ne? Ai ba ka aka daura auren mahaifiyanka kuma ka yarda auren ya ɗauri tam. Amma kuma yanzu magana annabi ne da aka gaya maka, shi ma an gaya maka wane da wane. Kai a wani ɗaura auren mamanka ma an ce maka ai wane Wane ma ya ce ba za a ɗaura auren ba sai an kawo goro, kuma duk ka yadda. An ce sadakin kaza ne, ka yadda. Mamanka an ɗauko ta a mota ne daga gari kaza a kawo ta gari kaza, duk ka yadda. A jaki. Amma yanzu an gaya maka annabi ya ce, shi ma wani ya ce, duk baka yadda ba, saboda kai ne kafi kowa taɓin hankali a duniya. Dole sai annabin ya zo gaban ka. Da shikenan Allah in haka kake so, annabi ba zai mutu ba. Dole sai dai ran da annabi ya mutu, dole kowa ya mutu a ranan. Shine abin da suke so su gaya ba mutane kenan. Ran da annabi ya bar duniya, dole dukan mu bar duniya kawai. In ba haka ba, ba zai yiwu ba. To gashi nan Abdullahi dan Amr ya rubuta ga hadisan nan. Akwai sahifatu Abdullahi ibn Amr al-As, ita ce number 1, an gani? Lokaci ya ja ne, bana so in karanta. An gane? Na biyu kuma akwai kitabu du'aul istiftah li Abi Rafi maula Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma an rubuta. Wa hiya aidan mudawwanatun hadithiyyatun li hadha sahabi al-jalil. Da kanshi ya rubuta, kuma sahabi ne. Akwai mudawwanatu Abdullahi ibn Abbas, shi ma sahabiyun jalil. Abdullahi ibn Abbas min abrazi sahabati alladhi kanat lahum inayatun kafiyatun بتتبع أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته، وقد كان يأتي كبار أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ليسمع منهم ما تلقاه من النبي صلى الله عليه وسلم من العلم والهدى، لأنه لم يكتب له ملازمة طويلة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Bai zauna da Annabi sallam shekaru mai yawa ba, bai bi shekara 10 ba. To yana bin sahabban ya rubuta, shi ma da nashi littafin. Akwai kitabu Sa'ad bin Ubada, shi ma da nashi. An gane? Fi kitabin wa ya tawaratha anhu zuriyatuhu, ƴaƴansa suka gada. Akwai kitabul manasik, hadisin Jabir, ko yana nan a Sahih Muslim, hadisi mai tsayin nan, ina ji yafi kowane hadisi tsayi a Sahih Muslim. Jabir da kanshi ya rubuta hajji Annabi sallam tun daga fitan shi daga Madina har zuwan shi Makka har a dawo, haka ya rubuta. Ya rubuta ya dinga karantar da sahabbai. Da haka sahabbai su akwai kitab Amr bin Hazmi, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, ko al-Ansari. Fi sanati al-ashirati min al-hijrati kana umruhu, kana umru ne Amr, kana umru Amr bin Hazm 19 sana. Wallahi Nabi sallallahu kaga yana cikin ƙananan sahabbai ko. Sannan ga Anas bin Malik bin Nadr, shi ma ya rubuta. Abdullahi dan Mas'ud shi ma me ya rubuta. Samura bin Jundub shi ma ya rubuta. Kaga mutane 10 duka Annabi sallam ya sa su rubuta. Sannan ga aikin tabi'ai. An gane? Akwai wata shubuha ne da nake so in rushe mana ita, yasa na tsallake wannan. Abun afuwa, bari in karanta wajen. Sun ambaci, ya ambaci shubuha a baya kuma ba rushe ta, bari mu rushe ta. Kar a tashi da ita. A yi haƙuri. Can shafi na 219. Khamisan, ma zakarahu al-munkiruna li sunnati anna min anna Aba Bakr radiyallahu anhu qama bi kitabati 500 hadithin thumma haraqaha. Ba sun faɗa ba? Cewa to ai ga sayyidina Abubakar shi kanshi ya rubuta hadisai 500 kuma sai ya kona. Malai ce to aljawabu an hadha, amsa game da wannan shubuhan, anna hadhihi riwaya ghairu sahihatin min wujuhin. Ƙarya ne riwayan, bata inganta ba. Alwajhu al-awwal anna isnad ar-riwayata la yasihhu. Isnad riwayan bai inganta ba saboda a ciki akwai Muhammad bin Musa bin Hammad al-Barbari, da'ifun. Ah, babarbare kenan ko? To shi ne yana da rauni. Sannan wa fihi aidan rajulani, akwai mutane biyu majhulani, la yu'arrafani, ba a san su ba. Su ne wa? Ali ibn Salih da Umair ibn Ubaidillah ibn Umar at-Tamimi. Ba ma a san ko su waye ba, majhulani ne. Da haka hadisi ya zama mai mubham. Me Baiquni ya ce game da mubham?
Abun ma fihi rawi lam yusam.
Wa mubham ma fihi rawi lam yusam. Ba ambaci rawi ba. Ba ta'arifin su, ko da ambace su bayyana ba ta'arifin su, haka hadisi ya zama mubham. Majhulul aini. Wanda aka san shi ma an ki karɓa hadisin saboda yana da rauni, sai wanda ba a san shi ba ne. Ai bai kamata ba. Ma ya ce wa lihadha da'afa ahlul ilmi bil hadisi hadhihi riwaya. Shi yasa malaman hadisi suka karyata wannan riwaya, suka da'afa ta. Daga cikin su akwai al-Hafiz Zahabi, akwai Hafiz Ibn Kathir, akwai Abdurrahman, Allamatu Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi. Hanya ta biyu da yake nuna maka hadisin ƙarya ne, anna fil khabari nafsihi ma yadullu ala wihaihi wa nakaratihi. Kasan daga cikin da malamai suke gane hadisi ne ƙarya, kai daga jin larabcin ma za ka gane shi, ko ka ji labarin, ka ga labarin kawai gaba ɗaya wannan bai kama da hankali ba.
To bari ka ji inda aka samu nakara. Li'anna fihi Ababakarin wai sami'a hadhihi al-ahadith min ghairihi. Kaji ba wai sayyidina Abubakar ne wai ji hadisi daga wani. Haka ba haka ya ce ba, ina tsoron kar na ji hadisi daga wani na yadda da shi ya zama kuma ba haka ba ne. Mala ya ce wa laysa min nabi sallallahu mubasharatan ma annahu min al-ma'lumi anna Ababakar as-Siddiq kana aktharu sahabati mulazamatan lin-nabi. Sayyidina Abubakar ya fi kowa yawan hadisai. Babu wani ko Abu Hurairah da kaji ana cewa wai yafi sayyidina Abubakar, yafi kowa hadisai. Riwaya rawaito hadisan ne, amma ba tarin hadisan ba. Da kuma daɗewa da ya a raye, dan dama hadisin ka yana wanzuwa ne ta hanya biyu zuwa uku. Abu Hurairah kuma ya same su. Na farko, tsawon rayuwa. Sayyidina Abubakar bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi shekara 2 ya bar duniya, haka babu wasu hadisai. Na biyu, ɗaliban ka su yaɗa. Sai na Abubakar bai da wasu dama, duk sahabbai ne, wa zai zauna ya karantar? Yana aikin khalifanci. Da haka Abu Hurairah su suke zama a masallaci sai haddathana, haddathana, haddathana. In dare ma shi muraja'an shi na Qur'ani haddathana ne. Eh, yana da lokaci bayan an yi qiyamul laili sai a yi haddathana, amma haddathana tafi qiyamul laili ma yawa. Haka shi yake yi. Kaga ya karanta da ya yaɗar, su kuma sauran me ba su yi ba. To wannan sai ya sa shi sai da Abu Hurairah ya fi su tsawon abu da sayyidina Abubakar ya rayu, sai dai a rinka rubuta littafi a ce kawai hadisan sayyidina Abubakar. Dan tun kan fa annabi ya zo a matsayin annabi suke tare da sayyidina Abubakar, abokinsa ne, amininsa ne. Ke sa ma da annabi ya zo masa da musulunci ya ce to zan gaya mata wata magana a matsayinka na amini na, in baka yadda ba ka rufa mun asiri. Ya ce haba, tun da muke da kai baka taɓa mun ƙarya ba, sai mun kai ƙarya, ana yi imani kawai. Sai mun imani, babu wani bata lokaci. To haka zai ba da labarin tun da abin da ya faru a hijira da duk wannan zaman zai ba da labari. Da haka rashin tsawon rai ne kawai, amma Abu Hurairah bai fi shi ba. Abu Hurairah kawai an fi rawaito hadisansa ne sama da na Abubakar. Da haka a ce wai sai na Abubakar ya rawaci hadisai wai kuma 500 ma daga wani, shi bai ba nashi. Yace fa huwa ma'ahu fi hillihi wa tirhalihi wa fi khurujihi wa dukhulihi, famithluhu la yahtaju ila wasitati li riwayati hadith Nabi sallam, fadlan an yuqi'ahu dhalika at-takhawuf والريبة تجاه ضبط الواسطة لمروياته عن النبي صلى الله عليه وسلم أو حصول الأخطاء منه، وهذا الأمر وحده كاف للدلالة على وهاء هذا الخبر وسقوطه بالمرة. Wannan kai sai gane ce hadisin bai inganta ba. Na uku, bayyanat riwayatu anna Abubakar khataba 500 hadithin faqat. Hadisin cewa wai sai da ka iya hadisai 500 kawai ya rubuta. Ko Abu Hurairah fa hadisai 5000 ne fa. Abu Hurairah dai sai a ce shi sai na Abubakar hadisai 500 kacal. Yace wa hada aidan dalil ala anna wadi hadha al-khabar la ya'rifu makanata Abi Bakr. Me ƙaryar ma ka sa akwai ƙarya in kai za ta dan shiga. To shi bai ma san waye sayyidina Abubakar ba, dan da ya san shi zai ce hadisai 5000 ne, tunda ba za saurin gano shi ba. A gane ai? Amma sai ce 500, haba, duk mai hankali ya san ƙarya ne. Fa kaifa yuqalu inna Aba Bakr al-ma'rufa bi shiddati mulazamatihi li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajidu ma yaktubu anhu illa 500 hadithin fa? Ce kawai hadisai 500. To ko daga Makka su taso su yi hijira, kwana nawa suka yi a hanya? Ai ya isa ya rubuta hadisai 500 a wannan hanya. Kawai abin da ya faru tsakaninsu daga Makka zuwa Madina, tafiya ɗaya kawai, banda sauran tafifiyun da sauran shekaru. وهي أيضا ليست مما سمعه مباشرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما يحتاج إلى سماعها بواسطة غيره عن النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه السخافة وحدها كفيلة بإسقاط هذه الرواية من أساسها وردها في نحر واضعها. Ce wannan bankauran ma ta isa kawai a yi watsi da wannan riwayan daga wanda ya kirkiro ta, a mayar masa da abinsa ko a bar mai kayansa. الوجه الرابع: هذه رواية معارضة برواية أخرى سيئة دلت على أن أبي بكر الصديق قد كتب الحديث النبوي بنفسه. Sannan bugu da ƙari ma hadisin ita kanta tana karo da hadisi ingantacce wanda take nuna cewa shi sayyidina Abubakar ya rubuta maganganu annabi da kansa. إذ ثبت أنه كتب إلى عامله في البحرين أنس بن مالك حديث النبي صلى الله عليه وسلم التي تتضمن بيان أنسبة الصدقة. Sayyidina Abubakar lokaci yana khalifa shi ya rubuta, in kana neman sabin sadaka to wani hadisi na sayyidina Abubakar shine ya yi bayani na dabbobi, amma ya rubuta wa ana cewa ga yanda annabi ya raba zakkar raƙumi, ga na saniya, ga na akuyoyi, ga na kaza. Ya rubuta a sadaka na nufin azzaka. Ya rubuta mai shi ce gashi nan, ga haka annabi ya gaya mana yadda za a fita. Kaga ma'ana tun yana khalifa yana rubutawa mai gwamnoninsa sako ya ce ga yanda annabi ya faɗa. To kuma sai a zo a ce wai ya share.
Ya ce wa hadhihi alwujuh yakfi wahidun minha li isqati hadha al-khabari wa tazyifihi, fa kayfa biha mujmi'atan, wallahu almusta'an. Ce wayannan hanya guda huɗu nan, guda ɗaya kawai in kai riko da ta ya saka rushe ƙaryan, balle kuma a ce duka aka hada. Da haka maganan bata inganta ba. Sahabbai sun kasance suna rubuta maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai. Daga baya kuma aka ci gaba da rubutawa, daga baya aka ci gaba da rubutawa, har aka zo aka gama haɗa su a waje ɗaya. Yanzu sai dai a yi sharhi, a yi ta haƙiƙi, shi ma kuma aiki ne. Nan gaba za su sai ƙarya ne, babu sharhi, babu ta haƙiƙi, saboda ba sa nan. Inda haka ake ƙaryatawa, duk abin da aka yi baka nan sai ka ce ka ƙaryata shi. Allah ya sa mu dace. Shi ma za a ce ba yi shi ba. Yan bayan suka zo suka aka ce akwai wani, za a ce ƙarya ne. Yanzu mu da ba mu san me ta tsira ba, ai labari aka ba mu, amma kuma dole mu yadda, tunda wanda suka ba mu thiqat thiqat ne. Kuma muka ce ba mai dawawa ba mu da kai, saboda ga burbushin abin da ya bari nan muna gani, wannan ya isa dalili. Amma su sai suka ce ba haka ba ne. Allah dai ya tsare mana imanin mu, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya tsare mana aqidan mu. Wannan karatu da muka yi, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amfanar da shi, da ya amfanar da mu da shi, ya sa mana a mizanin mu. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.
Iyyakum.
السلام عليكم.